Hajiya, gani.
Abin da ya sa na ce mu haɗa a nan, so nake kai min wani aiki. Wannan ɗan mijin nawa wanda kai min wannan aikin kwanaki, to ya yi tafiya, zai dawo. So nake, ba na so ya dawo gidan nan, ka yi min daga-daga da shi kawai, ka raba shi da duniya.
An gama, Hajiya. Maganar kuɗi fa?
Kar ka damu. Ai wancan ma mun yi mun ƙare, wannan ɗin ma haka za mu yi mu ƙare. Kar ka damu in dai magana ta kuɗi ce. Ai ka san ko ni wace ce.
An gama, Hajiya. Kin san wannan aikin ya fi wancan da kika sa. Wannan fa kin ce a raba shi da doron duniyar da yake ciki ne.
Kwata-kwata. Gaba ɗaya ba na so ma kawai in gan shi a raye.
An gama.
Kawai gaba ɗaya. Shikenan, sai na ji ka.
An gama.
Yawwa.
Masha Allah, alhamdulillah, lallai wajibi ne mu gode wa Ubangiji da ya ba mu lokaci daga haihuwarki kawo yanzu. Daga haihuwarki kawo yanzu, kin girma, gashi za ki tafi ɗakin mijinki. A wannan ba ƙaramin farin ciki ba ne, duk uba haka yake so ya kai. Ƙarin jan hankali, ki bi mijinki, ki bi mijinki sau da ƙafa, kuma ki haƙuri, ki duba irin tarbiyyar da muka baki. Mun baki, Allah ya sani, mun baki tarbiyya, mun kula da rayuwarki yadda ya kamata. To yanzu ki sani mijinki za ki bi, ki bi Allah, ki bi mijinki. Ki ji, ki ƙi ji, ko da kin ji ɗin, haka kuma ki gani, ki ƙi gani, ko da kin gani. Lallai, lallai a bi umarnin miji. Kuma ƙarin jan hankali shi ne ki lura tsaf, kin ga a cikin kishiyoyi kike. Bi ma'ana wajibi ne a yi haƙuri. Idan sabga ta kuɗi ta zo, kar ki tambayi mijinki, lala lala, kira ni, insha Allah. Alfarma Annabi da Alkur'ani za a magance lamarin. So, a daidai wannan gaɓar, da yawa bani bani tana kashe aure. Da yawa bani bani tana rusa aure. Da yawa ɗan bani wani abu tana taɓarɓarewar rayuwar aure. Wannan matsalolin ana fuskantar su bila adadin. Lallai ki yi haƙuri. Ina kyautata zaton a cikin kishiyoyin nan ke ce mai ƙananan shekaru. Insha Allahu a yi haƙuri. A yi haƙuri.
Abba, na gode. Insha Allahu zan bi dukkanin abin da ka faɗa a gare ni. Ba zan ƙetare ma umarninka ba.
Allah ya miki albarka. Allah ya miki albarka. Ki tashi ki je ciki ki samu ƴan uwanki. Insha Allah. Masha Allah. Masha Allah. Masha Allah. Allah ya albarka. Allah ya albarka.
Tuntuni fa na sa miki kuɗin a akawun ɗinki. Sai dai in shigowa ne ba su ba. Kin san yanayi na network.
Ka tabbatar ka tura?
Ringa bin maza ina karɓa ta karɓin tsiya, sannan kuma ni wata mace ta zo ta ringa gajanta ni ne. Wai ya aka yi aka yi haka ne? Ni fa na fa gasa gane wannan batun fa.
Alhamdulillah.
Ya fi ya gani?
Abdul, ya ne? Ya gari? Gaisa, gaisa. Suna ce, suna ce. Eh, ku kara, ku kara. Masha Allah. Masha Allah. Ya ake ciki?
Lafiya kalau, ai an gama shirya komai da komai.
Okay.
Komai lafiya lau.
To alhamdulillah, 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 alhamdulillah. To, masha Allah.
Da so nake ma transfer ma yanzu.
A'a, bai a dan jira ai da yake harkar al'umma ba a san me zai biyo baya ba. So in ina can ina nazari bai kamata a yi min. Kaga irin abin da ake ta bayani ga lokaci sai tafiya yake. Eh, ana ta magana ku yi ku yi ku yi ga sha kun fara aure da yara.
Ba da ma yaya, ina nan na ta ƙoƙari, insha Allah zan samu muku mai kyau.
Tun suna harkar nan a ƙwallo, yanzu ga sha sun koma jaka, sun koma akwati. Abin ya gagara. Ya kamata a yi ƙoƙari. Ya kamata a yi ƙoƙari. Gashi duk ka jiga ta ka sha wuya, an sha wuya. A je a samu waje a huta. Zan ƙara samu masallaci. Masha Allah, masha Allah. Alhamdulillah, masha Allah, masha Allah.
Alhaji, an ce yaba kyauta tukwici.
Gaskiya ne.
Duk abin da aka yi maka kar ka manta baya.
Na'am.
Wato abin da nake nufi, kuɗi da Allah ya sa aka bani da manyan riguna. To kuɗin nan dai Allah ya sa sun jawo dubunne ko in ce miliyoyi.
Alhamdulillah.
Wanda ni ma har Allah ya bani iko na fidda hakkin Allah, na fidda zakka mai nauyi wanda yake su ma waɗanda aka ba ɗin in suka tattala baɗi ina sa rai su ma za su shiga sahun masu fidda zakka.
Kyau.
To alhamdulillahi rabbil alamin, dukkan yabo ya tabbata ga Ubangijinmu ta'ala maɗaukakin sarki.
To.
Shine na zo in ji wannan kuɗi da Allah ya sa aka bani.
To.
Zan kawo su ne cash a dunkule ko ko za a bani akawun ne na sako su ta akawun? Allah ya taimaki Alhaji Allah.
Bala Abdullahi. Ai su kuɗi da aka baka ai na gona ne.
To.
Eh, ƙwarai kuwa. Eh, ai shinkafa ce da aka saida san shera. To su ne aka haɗa 'yan kuɗin a ciki sai aka baka. Eh, saboda haka sai dai su koma gona.
Wato ka sa ni a sarƙaƙiya. Ina so ka ɗan fayyace min in gane me kake nufi.
Malam Abdullahi, jeji ba a yi ma ƙyaure sai mahaukacin kafinta.
Wannan ya shige wai kuma jirgin sama ba ko macen tsare. Wannan ya shige wai.
Ƙwarai kuwa.
Gaskiya ne. Saka ka kuma manzan Turai, ka ɗau mutum ka ɗau kayansa, ka kan ɗan nasara a ƙara maka kwal, ka kan ɗan baƙar fata ka kwana a tasha.
Sai ta ji ka.
Ai wannan dogo almakashin daji.
To Malam Abdullahi, da fatan dai ana da gona ko da ta gado ce ko?
Gonaki ma za ka ce ba gona ba. Ai gona ɗaya kenan, gonaki nake da su na gado masu yawa.
To wa'annan kuɗi a yi ƙoƙari a kai su gona, a buɗe gona. A buɗe gona sosai a yi noma. Domin ni kyauta na baka.
Allahu akbar. Allah kenan, lillahi wahidul qahhar. Sarkin da yafi kowanne sarki sarki. Sarki mai yin kyauta ga kowa da kowa.
Kuma ya fi ga haka.
Ya fi kuma ga haka.
Eh, ƙwarai kuwa.
Godiya nake, Allah ya ƙara arziki. Allah ya ƙara arziki.
Wato yana da kyau a koma gona a yi noma. Ka koyi kiwo. Don yanzu akwai wata akuya guda ɗaya da ake saida 50,000.
Guda ɗaya 50,000, Alhaji, akuya?
Eh, amma 'ya'ya takwas take haifa.
Rututu.
Ƙwarai kuwa.
Ka ce kyanwa. Ya hujjaj.
Kuma fa kar ka ɗauka wani wahala ake mata. Ɗinya kawai ake so mata nunanniya ta ci.
To ɗinya yanzu idan lokacin ta ya wuce sai dai a bata ganyen ɗinyan.
Ko kai ka ci ganyen ɗinya ai ka mutu.
Lokacin ya wuce
Wa ɗinyar? Ita ma akwai ta agric.
Na'am. Me ya faru kika tsaya nan?
Babu komai.
To shikenan, kin gani yanzu zan fita.
Allah ya bada sa'a, Allah ya tsare min ki, ya bada abin da aka fito.
Amin. Sai na dawo ki.
To Umma, sai kin dawo.
Me wannan?
Ranka ya daɗe. Dan Allah mu tafi. Mu tafi ranka ya daɗe.
Da Allah, da Allah, da Allah ina zuwa baiwar Allah. Baki san waye ni ba. Ban san wace ce ke ba. Ba dangin iya bare na baba. Kawai na tsaya uzuri na ki buɗe mota ki shigo min. In wata buƙata ce da ke ta taimako ko na abu ki faɗa min daga waje mana sai kin shigo cikin mota. Dan Allah dan Annabi kar ina zaman zama na ki ja min magana.
Ranka ya daɗe, ni koma ina ne kawai mu tafi.
In ɗauke ki mu tafi?
Eh.
Da Allah ya haƙuri. Baiwar Allah. Lafiya ki kalau kuwa?
Kawai ni koma ina ne, ni kawai ka ɗauke ni mu tafi.
Dan Allah ba na son wasa a cikin wannan abu, da gaske ke ko da wasa ki?
Ranka ya daɗe, kaga na yi kama da wanda zan ma wasa, da gaske nike.
To shikenan. To shikenan.
Lokacin dawowarka yayi, kuma har yanzu baka shigo gida ba. A ina ka tsaya? A'a. Wayar ka kashe? In gama kiran ka yanzu? Na sa kiran ka ka kashe waya?
Za ka zo ka faɗa min inda ka ci.
Allah ya haƙuri. Hello? A'a, ya haƙuri. Gashi nan mun ma gama. Eh, mun ma gama towa kawai.
To shikenan. Sai ka dawo.
Yawwa, eh, ga nan na to, eh, insha Allah, ya haƙuri, ya haƙuri.
Allah ya dawo da ku lafiya.
Yawwa. Ya haƙuri, bari ƙoƙarin sauke ki. Samu je baiwar Allah ta matsa. Allah ya tallahi. Wannan kwanan ne ko? To, sai dai fa ki haƙuri kuma da abin da na baki.
A'a, ba komai wallahi.
Yanzu sai yaushe kuma? Ko sai dai Allah ya sake haɗa mu.
Haka ne.
Na gode, Allah ya saka da alheri. Bari ni ma in yi maza in je wannan wayar da ake ta yi mu.
Ba matsala. Amma dan Allah bari in nemi wata alfarma mana.
To Allah ya sa zan iya, alfarma ce ce.
Dan Allah biredin da yake bayan motar ka ina nake son ka bani.
Biredi? To ke me zaki da biredi?
To ai akan biredin na fito, na tsaya akan hanya haka ɗauke ni. Dalilin ta ne yasa na fito nema.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Biredin? To shikenan. Gashi. Ba damuwa, gashi.
Na gode.
Eh, ba damuwa, ba damuwa. Da Allah kina ji? Ki yi haƙuri. Ki yi haƙuri dai da abin da na baki, ga biredin nan, ba damuwa.
Ba komai.
Ba da Allah, ki yi haƙuri kuma.
Ba komai.
Yanzu wannan rayuwar da muke ciki, 'yan matanmu na wannan al'umma har sun kai a kan biredi mutum ya fito don ya saba Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A'a. Kai, kai, wannan ƙasa, wannan ƙasa, Ubangiji Allah ka mana ɗauki. Kai.
In a world where power controls everything.
We hope that your many years here have been a lesson for you to improve your character.
They created him to destroy others. Goga, the weapon. He fought for them. He bled for them. But they
We failed him. But do not worry.
Years later, they want him back.
This release, the chance to be let loose again. They are not driven by profit. What they seek is opportunity and permission. Bring Gogo out and have him return to exactly where he left off.
A lost love, a hit.
Promise me that.
Promise you. I promise you.
Hidden truth, a deadly mission. Will he obey or destroy the game? Dirty game, dirty game, dirty game, dirty game, dirty game, dirty game, dirty game.
Yusra Ventures Film Production present the first AI series.
It's time to speak the truth. Our state needs a leader who is kind and honest. This is why I believe you are the true definition of a leader.
Adamu!
My brothers, I have heard your voices. He's strong, popular, and has many supporters. What you don't know is this: politics is a dangerous game. It takes many names and each has its time. We must choose a party that has strong grassroots support. I swear I will kill him. So this is the one you dream of marrying? With that wicked heart of his? It will never happen, not with my approval. Amina's father has reported you. From today, there is no more you and her. If I did you must do it or I will kill you.
Fine, I will do it.
Stop! I will not hear another word.
A'a. To ai ban ga ita Zara ɗin.
Alhaji, ai tana ciki, amma bari in kira maka ita.
Amma Abula.
Kai kya gama abu. Duk wannan kitisin nan naki. Kina ji kina gani kujerar tsakar gidan nan ta wuce. To wai ni shin in tambaye ka ma Mati.
Mati kuma?
A Mati, yaran nan da ake magana ba sa nan, ballantana ka ce na tona maka asiri. Na rasa ne kake ta wani kumbiya kumbiya, kake ta wani abubuwa haka. Ka fito ka faɗe shi.
Mati kuma kai tsaye hajiya. Na gane inda kika dosa.
Faɗi kanka tsaye.
Hajiya Salamatu, wannan ai duk ƙannan ki.
Mati.
Mati kuma.
To ai ba sa nan, ballantana ka ce wani na faɗi wani sunanka a gaban su ko na kunyata ka. Wannan faɗi sunanka baro baro Mati. Wannan salon da ka ɗauka ban gane masa ba. Kada fa ka manta Mati. Tun auren saurayi da budurwa muka yi. Tun muna ƙauye muke tare har muka da birni, Allah ya rufa mana asiri muka yi arziki. To na ga wani abu kake kana ta wani kisisi na kana ta wani rokai, menene ake ta tara mu ake kumbiya kumbiya ne a cikin al'amarin mu?
Hajiya Salamatu.
Na'am.
Sha kurmi. Kar ki damu.
A'a ni.
Ba za su sai ki duk kullar da ake yi. Ai sa nake so to. Alaikum assalam. Abula ke.
Allah ya taimaki mai gidan.
Ina ƴar uwar taki?
Tana na kira ta tana zuwa.
Na gode miki mata, kin ga mata zuwa Abuja.
To shi kenan, godiya na kira kai da ni.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Zara wa manyan gari.
Barka da yamma, Alhaji.
Barka da maraice.
Ban san za ka buƙaci gani na ba. Ya shi ya ɗauke ni. Dan Allah ka yafe mu.
Kar ki damu Zara'u, daman kira ne na gaggawa ya taso. Eh, kar ki damu, samu wuri da ke zauna cikin yaƙon.
Na gode.
Da muku albarka. Sannu kin ji? Tsare mun ku.
Amin.
To, abin da yasa na ce duk ku taru ku zo, akwai abubuwan da nake son mu tattauna masu matuƙar muhimmanci. Domin Allah ya game mun komai. Duniya dai Allah ya bani abu guda ɗaya ne tak. Har yanzu nake roƙo kar Allah ya sa ya zama ƙaddara a rayuwata, wato rashin haihuwa. Eh, na san tun da muka tare da ku, kowace ku tunaninta kowace ya za a yi ta haihu. To mu ci gaba da addu'o'i, mun kuma sa malamai ana ta sauke Alkur'ani don Ubangiji Allah ya ba ku haihuwa. Sannan ina muku tabbaci da alƙawari cewa duk wacce Allah subhanahu wata'ala ya ba ta ciki ta haihu, ko mace ko namiji, yanda ban san adadin dukiyata ba, to a lokacin zan shiga lissafi a raba ta biyu, a ba ta da ita da jaririyarta ko jaririnta. Su sha sha'anin.
Allah ya dama ranka ya daɗe, ni zan haihu.
Wanda Alhaji yake buƙata a gare mu gabaki ɗayan mu, kuma ka ba mu su masu albarka.
Fatiha kai mun zara, na gode sosai.
Makirci.
To, ni zan fita. Allah ya muku albarka.
Amin. Alhaji, Allah ya tsare mana ka. Allah ya kai ka lafiya ka dawo lafiya, ya tsare ka daga sharrin aljan da ƙarfi.
Na gode sosai, mata ta gari. Allah ya muku albarka.
Hajiya, kin ji wani sabon salon.
Ke yau kika fara gani? Haka ba bakon abu bane ba.
Ai ba za ta sako bindiga a ruwa.
Ni na daɗe ina sanin wannan na abin da ba kamar za ta aikata.
Kin ji wani sabon makirci, Hajiya. Kiri-kiri muna kallo muna zaune a cikin gida. Za a shigo wani sabon makirci.
Kai da gama. Kowa zai iya gama. Ga kallon su nake kar.
Lalle kuwa.
Dawo ke. Wallahi mai gida, mun dawo.
Ai, ina sa ta mutum. Allah malam, ku ba mu kayan da kuka zo da su. Kai, me nake gani? Me wannan? Kai. Ya na ba ka zo da ita. Allah malam, magana muke ma ka daga ba da babanka kake magana ba.
Eh oga, wallahi na ga maka mun shiga mun dama, an ga maka wallahi mun yi duk yanda za mu yi mu ga maka yau ta kwaɓe. Gaba ɗaya da ƙyar ma muka sha.
Allah daga mun murya, na gaya ma ba da babanka kake magana ba.
Mun shiga mun yi oga, yau da ƙyar muka sha, an ga maka abin da aka samu kenan.
To billahi kai ba mu kai ma naka.
Wallahi oga, yau harkar ba sa'a. Wallahi duk lungun da na shiga ƙananan yara nake haɗuwa da su.
Ban gane da ƙyar kai dama fa kwana biyu ni zargin ka nake yi. Da ina ganin wancan ne lalatacce. To yanzu a wannan abin da ya kawo, me aka cire ma percentage, me aka cire kuɗin malam? Kan san ba haka kawai kuke aikin nan ba fa. Ka san da wannan fa. To wallahi au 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 haka za mu fara?
Gida wallahi harkar ce ta zo a haka.
To ku yanzu a wannan abin kai yanzu ma da ka kawo tukunna. Me za wannan kwata-kwata nawa za a karɓa? Ka san ga kuɗi da nake kaiwa malam, ga percentage da ake cire muku in kun je kun kawo kayan nan. Da Allah malam kowa ya ƙara ka. Da Allah aure mana ba.
Sai mai gida ya haƙuri ba.
Abin ne na gaya maka.
To me kake nufi da in yi haƙuri?
Eh to ya muka iya ga abin da muka samu shi za mu kama. Ya
Na gaya ma yau baka da percentage ka ware ko sai na.
Hello, ƙawata. Ƙawata, ina cikin matsala. Kin ga maganin da na karɓo wurin Adamu Ebori. Na rubuta, na zuba a abincin, na turara. Babu canji. Babu abin da in gaya miki ya canza, komai ya ƙara jagwalgwale min. Na rasa inda zan saka rayuwata. Abin ka dai mai kishiyoyi. Don Allah, ki taimaka min ki zo gobe mu koma. Ƙare mata bayani. Za ki zo gobe? To shikenan, don Allah ki zo da wuri. Amma in kin zo kar ki shigo ciki. Ki jira ni sai mu haɗu a hanya. Ba na son ki shigo a gane. Kin ga ba ni kaɗai ba ce. To shikenan, sai ki zo, na gode.
Samo wannan biredin.
Haba Ummul Khairi, zargi na kike? Wannan biredin na samo shi daga halastaccen hanya.
A'a Umma, ko ɗaya ba zargin ki nake yi ba. Hasali ma tarbiyyar da kika bani ingantacciya ita ce ta sa dukkan wani tarko da yake bujirowa rayuwata nake iya tsallake shi. Dukkan wani ɗa da ya same ki a matsayin uwa dole ya kasance na alfahari da ke, saboda ke uwa ce ta gari. Ba zargin ki nake ba Umma, kawai dai na tambaye ki ne.
Shikenan, na gode da wannan yabawa da kika yi min. Ki je ki dafa mana shayi.
Amma kin san ina da wata matsala da take damuna? Jiya kwana ne a gidan nan ban yi bacci ba. Ina ta son miki zancen kuma zance yayi yawa. Wai Alhaji ya tara ni da waɗannan ƙananan 'ya'yan matan sannan yake gaya mana jiya. Babu abin da Allah bai mallaka masa ba, illa abin da yake nema a wajen Allah haihuwa ce kaɗai. Alhaji ya dubi ido na shekara 19 muna tare da shi. Allah bai ba mu haihuwan nan ba sai yanzu yake magana saboda ya auro ƙananan yara. Duk matar da ta haihu wannan dukiyar ta sauya gaba ɗaya raba ta zai biyu ya ɗauka ya bata rabi. Ya zan samu kwanciyar hankali a jami'a?
Gaskiya ba ki da kwanciyar hankali. To me yasa baki faɗa min tun muna
Ni yanzu abin ne ya dame ni kuma ba na son magana ka kin san su. Baran kin ga abin nan, kin ga abin nan munafukan yarinya. Kaiwa da ka za ta dinga yi laɓa take yi wani lokaci.
Ana nan ta yi fuskanta a soye yake idan ta ƙar yake.
Ta da kunya.
Ana gani.
Abin da nake so da ke. Hajiya Bilki ki taimake ni dan Allah dan Annabi. Wajen wa kike ganin ya kamata mu je mu magana haihuwar nan ni ma dai Allah ya taimake ni samu ko ƙwaya ɗaya ne in haifa in ajiye. Alhaji ya daina wannan kankan ya daina wannan damuwar da abin da ya dame shi a cikin gidan nan. Kowa za ta zo haihuwa ai bara ne ni da nake tare da shi tun tale tale.
Gaskiya kun sha wahala tare kun faɗi tashi kun faɗi yanzu kuma ya ce zan miki kishiya. Kar ki damu ina da wani malami na ya iya aiki sosai gobe da nisa sunan shi.
To.
Yana aiki sosai. In kin shirya amma fa yana son kuɗi fa.
Kar ki damu in dai magana kuɗi ne Hajiya Bilki insha Allah in dai magana kuɗi ne in dai buƙata ta za ta biya.
Amma aikinsa kamar yankan wuƙa sosai.
Yaushe ya kamata mu je mu?
Ko yanzu kin shirya ma kina da kuɗi shi dai maganar kuɗi kawai.
Ina da kuɗi amma abin da nake so da ke mu bari jibin Allah kai mu.
To shi kenan Allah ya kai mu.
Sai in same ki a gida sai mu wuce.
Shi kenan.
Ba sai kin zo nan ba.
A'a dama ba zan ma zo nan ba. Can ma ta fi sirri kawai. Sai ki same ni.
Mu wuce mu je na Allah ki taimaki Hajiya.
Insha Allah. Allah wahalan ki ma ta kare amma fa kar ki manta da ni. Kar a tada mota a baɗin da kura a manta da ni.
Ai alƙawari bai ci haka
To kin san mutane yanzu sai a hankali.
Ki kwantar da hankalinki. Ke ga wasu muna tare.
To shi To na gode.
Ki gaida gida. A gaishe da yara.
Magana. To na gode.
Yawa.
Ai kina da maganar likitan abin da ya ce ko? Na farko ne kin ga ya ce ki kula da shan ruwan sanyi. Ya gaya miki ya ce in za ki ci abinci ki dinga sa ganye sosai. Ko? Sannan ya ce magungunan da ya rubuta lallai lallai ya kamata ki kula da shan su.
Sannan wannan maganar ruwan sanyi ya jaddada ta sosai, ya kamata ki kiyaye.
Ka gama?
Ai abin da ya faɗa na gaya miki.
Ni fa gaskiya ba zan iya ba. Da me zan ji dan Allah dan Annabi ya za a yi a wannan zafin da ake, ka san ko yadda nake ji a jiki a ce ba zan sha ruwan sanyi ba, da me zan ji? Da zafin jikin nawa zan ji ko kuwa da na ciki? Gaskiya ni ba zan iya wannan dokar ta likita ba. A ce wai duk an faɗo abubuwan da ni ba ma na ci, a ce wai su zan ci, abubuwan kuma da nake ci a ce wai ba zan ci ba. Ni gaskiya maganin ma ba zan iya sha ba. Gaskiya ba zan iya ba.
To me amfanin zuwa asibiti?
Babu. Dama kai ka takura a ji.
To amma dai tun da cikin ki ke ciwo, ke ciwo, ke ciwo, kika ce lallai sai mun je asibitin nan. Mun je, likita ga shi nan ga dokokin da ya kafa. Ke kuma kin ce ba ki ba. To yanzu ya kike so a yi?
Gaskiya ba zan iya sha ba, ni ka ga gaba ɗaya ka dame ni, na shiga cikin ka gama ka sho. Kawai.
Matsalar mata ke. A je ma asibitin a siyo maganin da za su sha ba. Ƙarshe ma fara abin da ɗauka a zuwa asibiti ya zama zuwa gidan ki. Nice.
In a world where power controls everything.
We hope that your many years here have been a lesson for you to improve your character.
They created him to destroy others. Goga, the weapon. He fought for them. He bled for them. But they
We failed him. But do not worry.
Years later, they want him back.
This release, the chance to be let loose again. They are not driven by profit. What they seek is opportunity and permission. Bring Gogo out and have him return to exactly where he left off.
A lost love, a hit.
Promise me that.
Promise you. I promise you.
Hidden truth, a deadly mission. Will he obey or destroy the game? Darty game, darty game, darty game, darty game, darty game, darty game, darty game.
Yusra Ventures Film Production present the first AI series.
It's time to speak the truth. Our state needs a leader who is kind and honest. This is why I believe you are the true definition of a leader.
Adamu! Baba Bildaja!
My brothers, I have heard your voices. He's strong, popular, and has many supporters. What you don't know is this: politics is a dangerous game. It takes many names and each has its time. We must choose a party that has strong grassroots support.
I swear I will kill him.
So this is the one you dream of marrying? With that wicked heart of his? It will never happen, not with my approval.
Amina's father has reported you. From today, there is no more you and her.
If I did, you must do it or I will kill you.
Fine, I will do it.
Stop! I will not hear another word.
Kin
Me zai hana ki amince da auren Abdulsalam? Saboda kin ga aure shine mutuncinka.
Ba za ki gane ba ne ba. Duk yanda zan gaya miki ba za ki taɓa fahimta ba.
Haka ko?
Eh, saboda rayuwata tamkar karatun bebe ne. Kuma Allah shi ne kaɗai wanda ya san karatun bebe. Shi yasa ba za ki taɓa fahimta ba.
Salamu alaikum. Umma, ina yini? Lafiya kalau. Umma, albishirinki. Wallahi yau Alhaji ya tara mu, yayi wani alkawari. Ya ce duk wacce ta haihu a cikin mu zai raba dukiyarsa gida biyu, zai ba ta rabi. Shi yasa na gwara in gaya miki da dumin yinta. Wallahi Umma, ina bala'in san Allah ya sa a ce mu ne za mu samu wannan rabo. To Umma, za ki zo? To sai kin zo.
Sai ka ganni bakatatan tare da yarinya.
Na ganka kana tafe da yarinya.
To alhamdulillah. Wato Alhaji, abin da ya sa na zo, ka san duk duniyan nan bani da kamar ka.
Gaskiya ne.
Musamman daga amini ko aboki, kai ka zama hamimi. Ka wuce aboki, ka wuce amini, ka zama hamimi.
Ƙwarai kuwa.
To wannan yarinyar ka dai san kowace ce. To tunda Allah ya yi wa mahaifiyarta rasuwa, ina zaune tare da ita, amma ka san bai dace ba tunda mace ce ba namiji ba ne. To na kai ta gidan kakarta ta wajen uwa. To amma Allah cikin ikonsa ita ma can yara sun yi mata yawa. To duba da irin yadda sana'ata take ta tafiye-tafiye ce, na je na siyo na kai na sayar, na siyo na can na dawo. To shi yasa sai na ce bari in kawo ta nan.
Alhamdulillah.
Do Allah a kulan man da ita. Ga ta nan, wannan yarinya yarka ce, a riƙe min ita amana kamar yadda za ka riƙe 'ya'yanka.
To alhamdulillah, Malam Abdullahi, wannan ai baka da matsala. Ai ba Bilkisu da take matsayin 'yata ba.
Haka yake.
Ai yana da kyau ko da mutanen anguwa suna da maraya a anguwa, wannan mutumin maraya ne, wannan yaro ne ƙarami maraya. Ba sai ka riƙe shi a gidanka a hannunka ba, a'a, a inda yake ka ɗauki nauyinsa zuwa makarantarsa. ₦5 kullum ka kira shi ka bashi. Za a sai masa littafi na rubutu na ₦15 ko na 20, ka siyo guda 12n ka bashi. Za a biya masa kuɗin ɗan tam ɗinsa ko kuɗin makarantarsa 300, islamiyya waye ka biya.
Haka yake.
Wannan shi ma sadakatar jariya ne.
Gaskiya ne, haka ne.
Kuma hanya ce ta shiga aljanna, Malam Abdullahi. To bare Bilkisu yarinya ce wanda yake ba za mu kira ta mareniya ba, tunda Allah ya sa mahaifinta yana da rai.
Haka ne, gaskiya ne. Duk mutumin da yake da uba bai zama maraya ba, sai dai ya rabi ne.
To sai dai ta zama rabin mareniya, domin ita mace ce ta rasa uwa wacce za ta riƙa ba ta shawara. To insha Allah kuma ba za ta yi kukan rashin uwa ba ma. So Hajiya Zulai.
Na'am Alhaji.
Ga Bilkisu yarki ce, kuma kin ji duk bayanin da aka yi akanta.
La sarki.
To da fatan za a riƙe ta amana.
To Alhaji.
Na'am.
Kane. Alhaji, ai da abin da ka shigo da shi cikin gidan nan.
Alhamdulillah.
Duk munin shi zan iya riƙewa. Allah ya taya mu riƙo. Allah ya taya mu riƙo. Sannu yarinya.
Yawwa.
Ya sunanki?
Bilkisu.
Allah sarki. Allah ya raya. Allah ya taya mu.
Godiya nake.
Amin ya rabbi, amin ya rabbi, amin amin. Malam Abdullahi.
Na?
Bilkisu yarinya ce mai ƙarancin shekaru.
To.
A ciki wani halayyar ta ka sani mai kyau da mara kyau wanda za mu iya sani domin mu san wani irin zama za mu yi da ita? Sannan a cikin 'yan jinyoyin na zamani.
Na'am.
Ga su irin su 'yan lisuwa, su makaran nan da ba a rasa 'yan mata da shi ba. Wanne ne Bilkisu take da shi Domin mu san yadda za mu zauna da ita kuma mu san irin maganin da za mu mata.
Na farko bari in fara maka daga kan rashin lafiya. A rashin lafiya dai Bilkisu tun da Allah ya sa ta taso har ta kawo kamar yadda kake ganin ta yanzu, ba ta taɓa yin wata rashin lafiya wadda na ɗauke ta na kai ta asibiti ba da ya wuce zazzaɓi irin na lokaci wanda ake yi na lokaci na canjin yanayi. Na ɗaya kenan. Sannan abu na biyu, na san na ba ta tarbiyya, tarbiyya kuma mai kyau. To sai dai ɗan adam zai iya samun kansa a wani canji na yanayi idan ya shiga cikin waɗansu al'ummar da suke da wata tarbiyyar, in ya so ya lalata kansa duba da ƙanƙantarta. To amma dai na san bata canja min ba a yanda na sani. Sai dai ke Bilkisu.
Na'am baba.
Duk kina jin abin da muke magana a kai ko?
Eh.
To kin ga nan gidan wannan bawan Allah Alhaji abokina ne, hamimina ne, aminina ne, duk ya haɗa wa'annan abubuwan guda uku. Don haka wannan hajiya matarsa ki ƙaddara ita ce mahaifiyarki, ki mata biyayya, ki mata tarbiya.
Allah ya yarda.
Kar in ji kar na gani. Yanda muka saita ki akan tsari na tarbiyya, to kar ki sauka daga kan wannan saitin. Sannan in baki da lafiya wani abu ya dame ki, ki faɗa hajiya, ita kuma za ta san abin da za ta yi a kai. Ina fatan kin gane. Alhaji, na gode.
Babu matsala Alhaji Abdullahi, insha Allah za mu kula da Bilkisu tamkar 'yar da muka haifa in Allah ya so. Kuma zancen da ya fi kowane zance muhimmanci a duniya shine wanda aka yi wa Annabi salati a ciki. Saboda haka mai wa Annabi salati.
Sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallallahu alaihi wasallam.
Ya Ubangiji Allah, na roƙe ka. Allah ka azurta mu da haihuwa daga ni har ƴan uwana gabaki ɗayan mu. Ya Allah, na roƙe ka idan za ka bamu, ka bamu waɗanda za su zama masu jin kanmu, masu tausayin mu. Allah ka azurta mana mijinmu. Allah ka bamu zaman lafiya, ka haɗa kawunan mu. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Zarawu kenan. To ni da na bi hagu na bi dama, ni da na ba malamai kuɗi na, na ba bokaye kuɗaɗe na, sannan har zaki gaya min wani abu? Wallahi duk abinki zaki yi ki gama. Kallon ki nake kar in gaya miki. Kuma zama gidan nan hajiya dai ni da kike gani na.